Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin namu na labaran nishaɗantarwa. Shirin da yake zuwa muku daga wannan tasha ta YMY TV. To a yau mun zo muku da labari akan wani sabon mawaƙi wanda ake kira da Kawu Ɗan Sarki. Amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel namu mai albarka, muna roƙon ka dan Allah da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai kuma ka danna liking a wannan bidiyo. To a yau mun zo muku da labari ne akan wani sabon mawaƙi mai suna Kawu Ɗan Sarki, wanda kuma na san wasu daga cikin ku sun san wannan sabon mawaƙi, wasu kuma labarinsa suke ji. To mawaƙi dai Kawu Ɗan Sarki a halin yanzu tauraruwarsa ce take haskawa. Ko ina ka je a media zaka ji ana ta zancen sa, Kawu Ɗan Sarki, Kawu Ɗan Sarki. Shin mai sauraro, kana so ka ji tarihin wannan sabon mawaƙi Kawu Ɗan Sarki da kuma wane shi? Ka biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin sanin wannan mawaƙi Kawu Ɗan Sarki wanda tauraruwarsa take haskawa a halin yanzu. To shi dai wannan mawaƙi Kawu Ɗan Sarki ya fito ne daga ƙarƙashin kamfanin Rarara Multimedia, inda wasu kuma suke ganin cewa wannan batun fa ba haka bane ba, ta ya za a yi mawaƙin siyasa ya raini mawaƙin soyayya? To ai wannan kaɗan ne daga cikin ikon Allah, kuma mawaƙi Kawu Ɗan Sarki ma dai zai fitar da album ɗinsa a cikin wannan shekara ta 2022, wato wannan shekara da muke ciki ta 2022, sai dai kuma bai bayyana sunan album ɗin nasa ba. Amma a wata hira da aka yi da mawaƙi Kawu Ɗan Sarki ya bayyana cewa zai saki album ɗin, kuma mawaƙi Kawu Ɗan Sarki ya zo da wani salo na daban, kamar yadda za ga cewa sababbin mawaƙa suna zuwa da salo nasu na daban. Na san mai sauraro yana so ya ji cewa wani irin salo ne mawaƙi Kawu Ɗan Sarki ya zo da shi da kuma sauran mawaƙa ba sa amfani da wannan salon. To kamar yadda mawaƙa suke faɗar cewa ɗango a waƙa, wanda kuma duk mawaƙi ya san wannan. Majoritin waƙoƙinsa haka Kawu Ɗan Sarki yake yin su. Shi mawaƙi Kawu Ɗan Sarki haka yake gudanar da waƙoƙinsa, idan ya yi ɗango ɗaya sai mace ma ta yi ɗango ɗaya. To mai sauraro, wannan shine salon da sabon mawaƙi Kawu Ɗan Sarki ya zo da shi, kuma a kansa ne ya fara waƙa. Idan kana son jin tarihin wannan mawaƙi Kawu Ɗan Sarki, ka ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha tamu mai albarka. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar liking a wannan bidiyon, kuma za ka iya yin comment ta cikin wannan bidiyo da ka kalla. Kuma zuwa nan gaba insha Allah za ku ji yadda hirar mu ta kasance da wannan mawaƙi Kawu Ɗan Sarki domin ya bayyana mana tarihinsa da kuma ƙalubalen da ya fuskanta shigowarsa duniyar waƙa. Kai dai ka ci gaba da kasancewa tare da wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode.